Abban Sojoji, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 53. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda "Ka bar ni kawai na tarwatsa kansa ko zuciyata ta samu salama. Ka san yadda nake ji a cikin zuciyata kuwa? Tamkar ana rura garwashin wuta a cikinta saboda tsantsar baƙin cikin da nake ji. Wannan mutumin ya shiga gona ta, ya shiga hurumina, ya shiga, ya shiga, ya shiga." A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata ni da ku. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yanda na ce dama ku jira ni, ba daɗewa zan yi ba. Na ce muku shine ƙarshen littafi na biyu wanda Hafsat Bature ta kasance marubuciya, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi ko? Rarumar dutsen yayi zai rotsa masa akai. Cikin sauri Mejo ya sake riko hannuwansa tare da cewa, "Sorry sir, na san abin da ciwo, amma mu gode ma Allah da muka ƙaraso akan lokaci ba tare da ya kai ga cutar da ita ba." Huci kawai yake yana kallonsa da idanuwansa waɗanda suka canza launi. Ba komai yake tunawa ba face yadda Baba Alamu ya ayyana ma Husana rigar jikinta ya yayyaga. In ya tuna wannan abun, zuciyarsa ta farfasa take yi saboda ɓacin rai. Muryar Mejo ce ta katse shi da cewa, "Allah ya huci zuciyarka, ya kamata mu hanzarta barin gonar nan domin dai mu yi gaggawar kai su asibiti." Jin hakan ya sa shi yin saurin zura hannuwa tare da ciro wayarsa daga cikin aljihun wandonsa. Nan take ya shiga kyamara tare da saita gawar Baba Alamu, ya ɗauke ta hoto da kyau. Bayan ya kammala ya mayar da wayar cikin aljihu, sannan ya kalli Mejo ya ce, "Duba min aljihun wandonsa ko na rigarsa ka ga ko za a samu waya." Cikin hanzari Mejo ya zura hannuwansa cikin aljihun Baba Alamu, da ƙyar da ya lalubo wata ƙaramar waya Nokia. Ta ji duniya don bala'i, batir ɗin wayar ma sai da aka sanya robali sannan aka ɗaure shi. Bayan cikon da aka yi masa, duk ta bi tarar kokkoɓe wayar ɗin. "Sir, ga waya," ya faɗi haka tare da miƙa masa. Bai karɓa ba, bin wayar yayi da kallo kafin ya ce, "Mejo, cewa ne fa ka ɗauko min wayarsa, ba wannan abun ba," ya faɗi haka yana nuna wayar hannun Mejo ɗin. Kiris ya rage Mejo ya fashe da dariya saboda ya lura cewa boss ma ɗin baya ma cikin hankalinsa don bai fahimci cewa wannan ɗin waya ba ce. "Sir, wannan ita ce wayarsa. Ka duba da kyau, ta tsufa ne dai sosai, shi ya sanya ma baka gane ba." Ajiyan zuciya ya saki tare da cewa, "Keep it in your place, zan neme ta." Yana faɗin hakan ya kama hanyar fita daga ɗakin. Muryar Mejo ce ta dakatar da shi da cewa, "Yallaɓai, rigar fa, zan iya ɗauko maka ita?" Ya tambaya yana jiran amsa. Bai amsa mishi ba, ya fice kawai. Cikin sauri Mejo ya ɗauki jaket ɗinsa da ya wurgi da ita, sannan ya fito daga ɗakin riƙe da ita a hannunsa. A lokacin har ya kai wurin motar su ma da suka zo da ita. Kai kana ganin yadda suka yi fakin ɗin, kasancewa tsiwace suka shigo da ita. Domin dai kuwa har katakon ƙofar gidan gonar duk sun bi sun tarwatsa shi. Cikin sauri Mejo ɗin ya rutsa masa, ya sanya masa rigar a bayansa, shi kuma ya ƙara gyara ta a jikinsa, sannan ya zage ya zuge zip ɗin na rigar. Bude motar ya yi sannan ya shiga back seat ɗin, shi kuma Mejo ɗin ya shige driver seat, sannan ya tayar da motar ya yi baya-baya da ita kafin nan ya karya kwana ya fito daga gidan gonar da gudun gaske yake driving ɗinsu. Sam ya gaza ɗauke idanuwansa kan Husana da ke langwaɓe a sume kusa da shi. Duk gashin kanta ya gama tarwatsewa, dama a hargitse yake, sai kuma aka ƙara hargitsa shi. Duk ya biya rufe mata fuska. Lumshe idanuwansa kawai ya yi, har a lokacin yana mamakin yadda aka yi wannan lamarin ya afku, amma yana da tabbacin cewa Mejo yana da masaniya akan hakan. A daidai hanyar da Baba Alamu ya yi wurgi da Jan, Mejo ya yi fakin ɗin motar. Cikin sauri ya buɗe motar ya fito, gabansa ne kawai ke faɗuwa, tsoron shi kar a ce ta mutu. Wani saurayi ne tsugune a inda Jahan ɗin take yashe, da alama ma ba ƙaramin taimako ya yi mata ba, domin dai kuwa ya ciccire mata ƙayoyi da suka soki ƙafarta, sannan kuma ya yi amfani da mayafinta wurin kakkaɓe shi zuwa kashi uku. Ya kekkeɓe shi, ya ɗaure mata gashinta, sannan kuma ya naɗe mata ƙafafuwanta da ke zubar da jini. Fitowa Mejo ɗin ya shi ma yana kallon sa. "Mejo, karfa ce yarinyar nan fa ta mutu," ya faɗi haka tsananin tsorace. "Sir, she's still alive. Suma ce kawai," ya ba shi amsa. Sauran ya ce, "Yallaɓai, tana buƙatar taimakon gaggawa saboda jinin da ke bleeding a goshinta da kuma ma ta ƙafarta nan." Cikin tsananin tashin hankali ya ƙarasa tare da sa dukkanin hannayensa ya tallafo Jan, ya ɗauko ta da sauri. Mejo ya buɗe masa motar ya shigar da ita kusa da Husana, ya zaunar da ita a sume.
Sannan shi ma ya shiga motar. Zuge gilas ɗin ya yi tare da kallon sauran ya ce, "Ka shiga mu tafi." Sauran ya ce, "Yallaɓai, mashin ɗina fa?" Tun kan ya bashi amsa Mejo ɗin ya saurin cewa, Da rabon kayi ma arziki kulli, ana maganar arziki wake ta wani mashin." Jin hakan ya sa saurayin tasowa, sai da ya bari Mejo ya shiga sannan shi ma ya shiga kusa da shi ya zauna. Rufe motar suka yi, sannan da gudu suka bar dajin suka miƙe santalelen titi da zai sada shi da inda suka dosa. Kallon su kawai yake yi, ransa na ƙara ƙuna ganin irin jikkatar da yaran suka yi, yaran da ya kai amana, yaran da ya kai a kula masa da su, yaran da ya kai a ba su farin ciki, yaran da ya kai a yi musu duk abin da ya kamata na rayuwa. Yaran da yake sa ran za a ba su kula fiye da yadda yake tunani. Sam kwakwalwarsa ta rikice, ya rasa gane ma wannan lamarin ba komai ba. Ya aka yi ma hakan ta faru? Ba komai yake son ji ba face yadda aka yi ma har tsohon can ya ɗauko yaran zuwa cikin gidan gonarsa don ma ya lalata rayuwarsu. Ta ya ma aka yi fito da su daga cikin gidan Janar Ishak? Ta ya aka yi Anti Laila ta yi ganganci har da ma wani zai zo ya ɗauki twins ɗinsa? Da saka hannuwanta aka yi wannan ƙulle-ƙullar, tabbas ko ma waye ba zai ƙyale shi ba. Ko waye, muddin ma ya gano gaskiyar lamarin, sai ya hukunta duk wanda ya aikata wannan aikin. Ya ƙarasa zancen zucin nashi a daidai lokacin da suka ƙetaro Abuja. Kai tsaye suka wuce da su zuwa katafaren asibitin SGR. Bangaren Serish, san ma bata gane me ake koyarwa ba a cikin class ɗin saboda wata irin yunwa da ke jibgarta, ga wani irin bacci da take ji, sai faman hamma take tana lumshe idanuwa. Wuraren ƙarfe 9:30 time ɗin break yayi, gaba ɗaya 'yan class ɗin sai fita suke yi don ma su je su ci abinci. Serish na nan kwance saman desk ɗin gabanta, sai faman sharar bacci take yi domin dai baccin ya ɗauke ta ya kore yunwar. Juyawa Amrish ta yi daga seat ɗinta tana kallon ta, murmushi ta sake tare da saka hannuwanta ta ɗan bubbugi bayan Serish ɗin ta ce, "Get up baby, time ɗin break yayi, ya kamata mu fita." Da ƙyar Serish ta buɗe idanuwa tare da ɗago kanta daga saman desk ɗin tana kallon biji-biji. Miƙewa Amrish ta yi ta fito daga seat ɗinta, sannan ta riƙo hannuwan Serish tana cewa, "Get up, get up mana, let's go. Ko ba kya jin yunwa ne ke kam?" Ta tambaya tana kallon ta. Miƙewa Serish ta yi tare da biyo ta suka fito daga class ɗin, gabanta na faɗuwa. Tsoron ta kar a ce sayan abincin ma za su yi, don ko sisi ita bata fito da shi ba. Babu wanda kuma ya bata kuɗi. Saukowa suka yi daga saman bene, duk inda suka bi sai an samu ma wanda zai ma Amrish magana. Kuma ma yawanci akan Serish suke tambayar ta ko ‘yar uwarta ce, sai dai kawai ta ce musu eh, saboda ta san son jin gulma ne kawai. Hanya suka miƙa, ba da jimawa ba suka ƙaraso lunch room na makaranta, wurin cin abincinsu. Lokacin da suka shiga wurin, mamaki ya kama Serish ganin ɗalibai a ciki, kowa zazzaune a saman dining table masu mazaunin mutum huɗu, kowa kowanne gabansa cike da shaƙe da abinci, sai ci suke yi. Riƙo hannuwanta Amrish ta yi a daidai wannan lebo da tebur ɗin da ba kowa, babu kowa, ta ce ma Serish ɗin ta zauna, sai faman zara ido take yi. Gabanta na faɗuwa, tsoron ta kar a ce ta ba da kuɗin abinci. "Me kike so na amso mana mu ci?" Amrish ta tambaya tana kallonta daga tsaye. Zuru Serish ta yi tana tunanin yadda ma za ta ce ma Amrish ba ta da ko sisi. "Kin yi shiru baki ce komai ba?" Amrish ta tambaya a ƙagare. Murya na rawa Serish ta ce, "Ni ba na jin yunwa, a ƙoshe nake." Cikin mamaki Amrish ta ce, "But alamu fa sun nuna fa cewa fa kamar fa kina jin yunwa. Ya kamata ko kofi ne ki sha, ta ma za ki zauna da yunwa a cikinki?" Sirish ta ce, "Kada ki damu, ba na jin yunwa ne kawai." Jinjina kai Amrish ta yi tare da cewa, "It is okay, ba zan takura miki ba. Tunda kin ce ba kya jin yunwa, ni bari na je na amso abun da zan ci." Tana faɗin hakan ta wuce wurin masu zuba musu abinci. Dagowa Sirish ta yi tana kallon students ɗin da ke zazzaune suna faman cin abinci, hankalinsu a kwance. Haɗiyar miyau ta shiga yi ganin yadda suke cusa pancake da zuma a bakinsu. Sunnar da kai ta yi gaba ɗaya, ta rasa ya ma za ta yi, ga yunwa tana ji amma tana tsoron ta ci musu abinci, ita ba kuɗi ne da ita ba. Tana cikin wannan tunanin sai ga Amrish ta dawo, hannunta ɗauke da plate guda biyu da murmushi a kan fuskarta. Ta ajiye su saman tebul ɗin, sannan ta juya ta koma domin dai ta amso musu abun sha. Zuru Sirish ta yi tana kallon plate ɗin mai ɗauke da danƙarerriyar kaza, ga sunan sosai ta gasu. Har da ma ƙaramar knife wanda ma mutum zai iya yankawa ya ci, wato wuƙa.
Ɗayan plate ɗin kuma snacks ne a cikinsa shaƙe. Runtse idanuwa ta yi, ji ta yi tamkar ma menene ta ɗauki plate nan ta sashi a cikinta. Sai faman cizon labbanta take, alamar ya nuna fa ita fa ta fa kwaɗaito fa, ko ma kun santa da nama. Dawowa Amrish ta yi hannunta riƙe da La Casera mai sanyin gaske, roba kuma guda biyu. Wuri ta samu tana fuskantar Sirish ta zauna tana cewa, "Wai har yanzu nan kina akan bakanki na ba za ki ci komai ba? Tun yanzu za mu fara haka da ke ko?" Dan murmushin yaƙe Sirish ta saki tare da cewa, "Ba haka bane, just bana jin yunwa ne shi yasa." Ta faɗi haka tamkar za ta yi kuka. Ido ya gani, rai na so. Murmushi kawai Amrish ta yi kafin nan ta saka hannuwa ta ɗauko ƙaramar wuƙa da ke ajiye a saman kazar ta shiga yankan namar nan tana cin. Iris ya rage Sirish ta saki minyau saboda tsabagen kwaɗaituwa da ta yi. Cikin sauri ta gyara natsuwarta gudun ma kar ta yi abin kunya a gaban sabuwar ƙawarta. Muryar Amrish ce ta katse ta da cewa, "Ko lemun ma ba za ki sha ba?" Cikin sauri ta ce, "Eh, a ƙoshe fa nake." Gida gyaɗa kai kawai ta yi sannan ta ci gaba da cin abunta. Suna cikin zaman nan sai ga su Naja'at da Fabina sun shigo. Kai tsaye wurinsu suka nufa, suka samu wuri suka zazzauna. Naja'at ta ce, "Wallahi da wata irin yunwa na fito class ɗin can. San ma bana gane mai karatun. Dama can ni fa ba gane maths nake ba." Ta yi magana tare da sa hannuwa ta ɗauki robar La Casera tare da buɗe ta ta sanya a bakinta tana kwankwaɗawa. Hankalin Sirish ba ƙaramin tashi yayi ba ganin ta shanye mata La Casera ɗinta da Amrish ta kawo musu. Ana cikin haka Fabinan ma ta soma hannuwa suka ci gaba da cin roasted chicken ɗin da Amrish ɗin ta kawo musu. Kafin ma ka ce mai tuni ma sun kwamushe komai, duk tana zaune tana faman haɗirin yawo. Sai da suka kammala sannan ma suka lura da ita. Fabina ta ce, "Au, wai dama yarinyar nan tana a wurin nan? Yo ainihin yunwa ma ta sa na gaza gane ku nawa ne ma kuke zaune a tebul ɗin muka tarar." Ta faɗi haka da mamaki. Naja'at ma ta ce, "Ko ni ban ma lura da ita ba, sai da kika yi magana. Allah sannu ko? Me yasa ma ke baki ci komai ba ne?" Tamke fuska Sirish ta yi rai a ɓace ta ce, "Ba na jin yunwa." Jinjina kai suka yi a tare. Naja'at ta ce, "Halan ma kin yi breakfast da yawa ne a gida ko?" A ƙule sai ta ce, "Ban sani ba." A cikin zuciyarta ta yi maganar, a fili kuma ta ce, "Eh." Daga nan suka ci gaba da firarsu har ma Fabina ta ƙaro musu abinci. Duk tana nan zaune suna zaune suka lamushe komai suka bari shi da tandar baki. Da lokacin komawa aji yayi, kowa ma ya wuce ajin su. Naja'at da Fabina class ɗin su dama ɗaya, don haka ma suka wuce a tare. Ita kuma ta bi Amrish zuwa nasu class ɗin. Sai Rishi ba ƙaramin jiki ta ji ba saboda azabar yunwa, har wani jiri-jiri take gani. Dishi-dishi ta rinka gani a idanuwanta, san ma bata san ma me ake koya musu ba ma. Lokacin da suka taso daga school, tunani ne ta so mai yiwa zai zo ya ɗauke ta. Ga school bus ta shiga cikin makaranta, amma tsoronta kar a ce kuɗi za a biya. Tsayawa ta yi hannunta riƙe da school bag ɗinta sai faman lullumshe idanuwa take. Suna cikin tsayuwar nan sai ga direban Amrish ya iso. Sallama ta yi ma Amrish sannan sallama ta yi ma Reshi Serish sannan ta shige cikin mota suka tafi. Hankalin Serish ba ƙaramin tashi yayi ba ganin sai zuwa ake ana kwasan students, ita ga ta nan tsaye tsugudum babu alamar wani zai zo ya ɗauke ta. Tana cikin wannan tunanin motar Junaid ta shigo cikin makarantar. A daidai inda take tsaye parking ɗin motar tare da zuge gilas ɗin motar ya ce, "Madam, mu je ko?" Ajiyar zuciya ta saki, ba ƙaramin daɗin zuwan shi ta ji ba. Buɗe motar ta yi ta shiga sannan ya ja mota suka fita daga makarantar. Miƙar hanya ya da su, yana cikin driving ɗin ne ya ji Sirish ta faɗo masa a kafaɗarsa ta langwaɓe. Saboda shock ɗin da ya ji har sai da ma ya ɗan ci birki a tsakiyar titi. Aza idanuwansa ya akanta, wani irin wahalallen bacci ne ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Shi ne ta faɗo masa a shoulder ɗinsa. Gaza janye idanuwansa ya a kanta yadda take ta faman sharan baccinta ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Ya jima yana kallon kyakkyawan fuskarta. Sam ya ma manta cewa tsakiyar titi suke. Sai ga slow sai gashi an tara hold on. Suke taɗawa ba tare ma da ya sani ba. Har sai da ma wani babban mutum ya yi masa magana ta waje. Sannan ya tashi motar ya ci gaba da driving ɗinsa cikin kasala, domin dai lokacin a hankali a hankali har ya tsaida motar. Shi bai ma san ma ya gama tsaida motar gaba ɗaya ba. Har suka ƙarasa gida, a daidai parking space ɗinsu ne ya ijiye motar sannan ya juya ya kalli Serish Tare da saka hannuwansa ya shafe gefen fuskarta tare da ambaton sunanta. "Serish, mun iso gida fa. Wake up, please, wake up." Ya furta yana kallon yadda take motsi da idanuwanta alaman za ta tashi. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta tana kallon shi, sun yi jajir da su, ga wani bacci ga yunwa. Junaid ya ce, "Rish, kamar ma baki da lafiya ko? Look at your eyes. Sun canza, sun canza kala zuwa ja. Me faru?" A kasalance ta ce, "Yunwa nake ji sosai, bacci, ban ci komai ba kuma ina jin bacci tunda na je school. Ga wani wahalalle da nake ji na gajiya." Ta ƙarasa magana tana faman yin hamma. Har time ɗin dai suna a cikin motar. Tun da ta soma maganar Junaid ɗin ya saki baki yana kallon ta har sai da mata kai ƙarshen maganar ta, sannan ya ce, "Kina nufin wai baki ci komai ba a school? To saboda me?" Ya tambaya na kallon ta. Yamutsa fuska ta yi tare da cewa, "Junaid, ban fa da ko sisi balle ma na sai abinci, shi ya sanya." Wani irin kallo Junaid ke binta da shi, kallo na tausaya miki. Ga takaicin da ya hana shi yin magana, jin yayi shiru ya sa ta cewa, "Ka tashi mu shiga ciki, kuma na ga kana kallo na." A kule ce, "Haushi kika ban, haushi kika ban, shi yasa. Na gaza magana wallahi, haba dan Allah. Rishi, waye ce miki sai kin biya kuɗi zaki ci abinci? An fa riga an biya kuɗin komai na school ɗinki, tun daga school fees har kuɗin abincinki da na school bus da zaki dinga hawa har na tsawon wata 3 fa." Jin hakan ya sa Rishi zaro ido waje baki a sake tana mamaki, ashe ita ce shashashar ba ta sani ba. Ta hana kanta cin haƙƙinta. Ashe an biya kuɗin komai, ita kanta takaicin ne ma ya sa ta yi kasa kai tana sauraren shi. Ta gagara fitowa. Fitowa suka yi gaba ɗaya bayan ta jinkirta daga mota, tare suka shiga cikin gida. A babban falo suka rabu, ta wuce bedroom ɗinta, shi kuma ya wuce upstairs ɗakinsa. Babu kowa a cikin gidan, abun da ya ɗaure mata kai kenan. Tana shiga ciki ta yi wurgi da school bag ɗinta, sannan ta shiga tuɓe uniform ɗinta. Su ma duk nan ta yi watsi da su saman gadonta. Bayan ta kammala ya rage daga ita sai half vest da gajeren wando. Toilet ta shiga shaf shaf ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta fito. Cikin hanzari ta buɗe wardrobe ɗinta ta zundula doguwar riganta, wato ta zumbula shi. To ta tsumbula a ciki kai. Ya ne? Ta tsumbula a ciki. Sannan ta zuro hijabi tare da shimfiɗa darduma ta tada kabbarar sallah. Tana kammala idar da sallah, ko addu'a ma bata tsaya ta yi mai tsayi ba, ta haye saman gadonta ta baje ta shiga hararar bacci, kamar ma yunwan nan da take ji. Wataƙila ma sai ta tashi daga bacci ne za ta nemi abinci, amma kan yunwan nan kan ina ga ya tafi. Turo ƙofa Azumi ta yi ta same ta tana ta jan minshari. Bin ko ina ta yi da kallo ganin yadda ta yi wurgi da school bag ɗinta, ga uniform ɗinta da ta watsar saman gado. Murmushi kawai ta yi tare da girgiza kai ta ce, "'Yar makaranta kenan. Tun yau an fara wurgi da school bag. Ga uniform nan a watse a saman gado, maimakon ma a ninke su a ajiye." Ta faɗi haka da murmushi a kan fuskarta. Sannan ta ja mata ƙofar ta fice. Ta jima tana bacci sai wuraren sallar la'asar sannan ta farka da wata iriyar matsananciyar yunwa. Ba arziki ta fito ta wuce kicin. Har time ɗin babu kowa. Roƙon da take yi, Allah ya sa babban yaya ba boss suka Allah ya sa babban yaya ba US suka koma ba, amma kun ji ne wai da ce ba boss suka koma ba. Don Allah don Annabi a ina ka rubuta boss a nan gurin? Wai tsabagen na manta ma wai boss. A cikin tire ta haɗa abinci sannan ta zauna a kicin tana ci tana tunanin duniya. Kuma kun san in ana cin abinci ana tunanin duniya ana ta yin lissafi, ba zan iya karanto muku tunanin kwakwalwar duniya ba ai ko? Kuma kun san irin tunanin da kuke yi ko kana sallah ne ba, especially ba kana yin sallah ba sai ka dinga yin wani tunani daban. Kai, wannan tunanin kan ana yin sallah kan ya ake a rabu da shi ne, wallahi tallahi tunanin yayi yawa. To haka dai kuma irin wannan tunanin da haka dai take yin tunanin duniya, mu bar shi a tunanin duniya don ba zan iya karanto tunanin da take yi ba, sai ma a gama labarin ma labarin bai ƙare ba. Ko a cinye filin labarin zan ce ko? To. Ɓangaren twins, duk yinin ranar ba inda suka je saboda tashin hankali, san ma sun rasa inda za su tsoma ransu. Tun da sanyin safiya bayan sun dawo daga sallar asuba, Harun ya faɗo musu ɗaki domin ya ƙara jaddada musu akan buƙatun da ya nema a wurinsu. Jahan ya tsawatar masa akan cewa ko nawa yake so za su bashi, amma kada ya sake yin kuskuren cewa zai ƙara kusantar ɗaya daga cikinsu. Da jin wannan magana sai Harun ya ce ya amince, amma bisa sharaɗin cewa za su ƙara mishi miliyan 80 in har suna son ya daina bibiyar su, kuma cikin sati guda kacal ya ba su, in ba haka ba zai tona musu asiri.
Tun safe ba su ci komai ba, ko fitowa ma ba su yi ba daga bedroom ɗin. Kuma ma babu wanda ya lura da hakan illa Junaid da ya yi ta tambaye su har ma ɗakin su sai da ma ya zo ya yi ta faman knocking yana kiran sunansu. Suna jin shi tamkar za su yi kuka, amma ba su amsa mishi ba. Ƙarshe ya yi tunanin cewa ba sa nan ne ya tafiyar shi. Ayyan ya sha kuka a duk lokacin da ya tuna abin da ya faru da su daren jiya, sai yunƙurin amai. Yanzu haka ma yana zaune gefen gado, idanuwansa jajir, ya ɗago ya kalli Jahan da ke ta faman Safa da Marwa a cikin ɗakin, ya ce, "Don Allah Jahan, mu hanzarta mu sama mishi kuɗin da ya buƙata, if not wallahi so yake ya kashe mana rayuwa." Ya faɗi haka yana faman matse hancinsa da ya wani jajir saboda matsar da ya sha a hannunsa. Jahan ya dube shi cikin damuwa tare da cewa, "Ayyan, ban san ya zan yi ba. Wa zan fara tunkara game da kuɗin nan? Duk wanda za mu tambaya a cikin brothers ɗinmu ko abbanmu, dole sai sun ji me za mu yi da su kafin su bamu. Daga baya ma za su tambaye mu ina abin da muka siya da su. Don haka Mommy ce kawai nake tunanin za ta iya bamu kuɗin nan, amma matsalar shine tana fushi da mu saboda ba ma kiranta a waya muna gaishe ta." Jahan ya karasa magana tare da samun wuri ya zauna kusa da Ayyan ɗin, yana cikin damuwa matuƙa. "Jahan, mom ita kaɗai ce solution. Mu jarraba kiranta kawai dai, mu sanar mata mu ji me za ta ce. Video call za mu kira ta, maybe ma ta fi tausaya mana in ta ga yanayin mu," a cewar Jahan. Ya yi magana tare da miƙewa ya ɗauko laptop ɗinsa da ke ajiye a saman drawer ɗinsu. Komawa ya zauna dab da Ayyan, sannan ya zaro wayar shi tare da buɗe laptop ɗin. Duk Ayyan na zaune zukunun yana jiran ya ji ya kira. Zama suka yi suka fara ƙura ma screen ɗin laptop ɗin idanuwa, suna jiran momin nasu ta ɗaga kiran. Cikin sa'a kuwa ta ɗaga musu kira. Har haɗa baki suka yi wurin cewa, "Mommy." Tana zaune cikin haɗaɗɗen garden saman kujera, hannunta ɗauke da cup na kofi, da alama ma sha take yi. Tana ji tana kallon su, sai da ma daga bisani ta ce, "Kai, wai sai yau kuga daman kira na?" "Sorry mom, ba haka ban," suka faɗi a tare. Girgiza kai Alexandra ta yi tare da cewa, "To menene? Halan ma wani abu kuke buƙata shi yasa ma kuka kira ni ba?" Shiru suka yi suna kallon ta, babu bakin magana. Tsaki ta ja tare da cewa, "If you can't talk to me, I will reject the call right now." Cikin sauri Jahan ya ce, "Please mommy, don't reject the call. Za mu yi magana, please. Please Ayyan, kai mata bayani kaji." Ya faɗi haka yana kallon Ayyan, shi ma murya tamkar zai masa kuka ya ce, "Jahan, I don't know what to say. Kai kai mata bayani please." Mamaki ne ya kama Alexandra ganin yadda suke ta jayayya akan wanda zai mata bayani dangane da kiran da suka yi mata. Tsawa ta daka musu tare da cewa, "Ba na son shiriri ta James. Ku yi mun bayanin kiran da kuka yi mun within 5 minutes, if not zan kashe kiran." Natsuwa suka yi gaba ɗayansu, sannan Jahan ya soma cewa, "Mom, dama kuɗi ne muke so a wurinki ki bamu." Tana jin haka ta fashe da dariya, hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba jin yadda momin nasu ke ɓaɓɓaka dariya. Ayyan ya ce, "Mom, why are you loud, loud, please? Dan Allah, dan Allah ki tausaya mana mommy, muna cikin wani hali ni da Jahan." Dakatawa ta yi da dariyar ta sannan ta soma magana natse. "Har nawa ne kuɗin kuke buƙata?" Jahan ya ce, "80 million." Dan zaro ido ta yi tare da cewa, "Har 80 million? What are you going to do with it?" Ayyan ya ce, "Mom, dan Allah kada ma ki tambaye mu me za mu yi da su, saboda ba za mu iya yi miki ƙarya ba. Kawai ki taimaka ki ba mu." Murmushi ta ɗan saki tana kallon su na wani lokaci kafin ta ce, "Ni a wurina miliyan 80 tamkar ₦80 take. Na ji, zan taimaka na baku, amma bisa sharaɗi ɗaya." Har sun fara sakin fara'a, amma jin maganar ta ta ƙarshe ya sa su dakatawa da murna. Ta lallai kan ta ce bisa sharaɗi guda ɗaya. Ni dai ban san sharaɗin da za ta gindaya musu ba, amma ban sani ba ko Baby Zizi ta san sharaɗin da za a gindaya. Domin na kalli ta fi ni sauri a cikin labarin, wai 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 bana sauri, ta taufi ita kan ta yi nisa, ban san ma inda take ba. Bara mu tambaye ki ba dai, haka za mu yi shiru mu je, mu ma za mu biyo hanyar da kika bi kika wuce mu. Saboda haka anan za mu dakata. A littafi na gaba za ku ji yadda abin za ta kasance. Masu son sauri kuma suna iya zuwa su je su tambaye ta, wanda suke tare da ita kenan. Ko Bishira ko ma Awa Karama, duk ku je ku tambaye ta. Ni ma ban sani ba. Duk wanda zai sauka a tafiyar tawa ya bi ta, to ku bi ta. Sauri take yi, ai wani abun ma ba ta gani ko? To tana wucewa, mu kuma komai muna kallo akan a hankali muke tafiya. Don ma ba komai ne ta kalla ba, ko ta faɗa muku ma ba komai ta ji ba.
Saboda haka a littafi na gaba za ku ji yadda abubuwan za su kasance. Menene ma sharaɗin da za a bada, ni ban sani ba. Saboda haka za ku dai ji a littafi na gaba. Yanzu a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu a littafi na gaba ɗin wanda tare suke da wannan ɗin.